Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Kamfanin Meta da ya mallaki Facebook, Instagram da kuma WhatsApp ya yi barazanar ficewa daga Najeriya saboda tare da hukumomin ƙasar uku suka lafta masa ta dala miliyan 290, lamarin da ya janyo rikici tsakanin manyan hukumomi da babban kamfanin sadarwar na duniya. Hauwa Halliru Gwangwazo na ɗauke da ci gaban labarin.
Rikicin na Meta da Najeriya ya samo asali ne bayan da hukumar kula da haƙoƙin kwastomomi ta FCCPC a ƙasar ta ci tarar kamfanin dala miliyan 220 saboda zarginsa da aikata laifuka da suka haɗar da take haƙƙin abokan hulɗarsa. Haka zalika, hukumar kula da tallace-tallace ta Najeriya ta ci tarar kamfanin Meta dala miliyan 37,500 saboda yin karan tsaye ga dokokin tallace-tallace. Sai kuma hukumar kare bayanan jama'a da ita ma ta ci tarar kamfanin dala miliyan 32,800 saboda karya dokokin kare bayanan al'umma da kuma satar bayanan su. Ko da yake a martanin da ta mayar kan barazanar da Meta na ficewa daga Najeriya, hukumar FCCPC ta ce hakan ba zai sanya ta ɗagawa kamfanin kafa ba kan hukuncin da kotu ta yanke na ya biya gwamnatin ƙasar tara. Dama dai kotun hukunta laifukan take haƙƙin kwastomomi ce ta umarci kamfanin Meta daidai na amfani da 'yan Najeriya ta hanyar da bata dace ba wajen cimma muradinsa, baya ga buƙatar sa yayi biyayya ga dokokin Najeriya a wannan fanni. Najeriya ce ƙasa mafi yawan al'ummar da ke amfani da manhajar WhatsApp a faɗin duniya.
Tsohon shugaban kamfanin tace albarkatun man fetur na Najeriya NNPCL Mele Kyari ya ce ya gudanar da aikinsa bisa gaskiya da tsoron Allah, don haka a shirye yake ba da ba'asin yadda ya gudanar da aikin. Kyari dai na mai da martani ne kan rahotannin da ke cewar jami'an hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙasar EFCC sun kama shi, inda ya ce babu gaskiya a cikin labarin. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, wanda ya kai ziyara a ƙarshen makon jiya a jihar Katsina, ya ce zai yi amfani da sabbin dabaru da fasahohi na zamani don magance matsalar tsaro a ƙasar. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da mayaƙan Boko Haram ke ƙara zafafa kai hare-harensu a yankin arewa maso gabashin ƙasar, yayin da arewa maso yammacin ƙasar kuwa 'yan bindiga da masu garkuwa da mutane ke ci gaba da razana jama'a. Masanin tsaro Manjo Bashir Galma mai ritaya ya mana tsokaci game da wannan ikirari da shugaba Tinubu ya yi.
An sha jin irin wayannan abubuwa daga shugabannin mu tun ba yanzu ba. Sai dai abin da muke fata shine inda za a cika alkawarin kamar yadda aka ɗauka za a yi, to ai abu ne mai kyau. Zai taimaka ƙwarai kuwa ya rage yawan fitowar sabuntakan wayannan abubuwa. Abu da muke ta faɗi kowane lokaci, idan akwai bayanai na sirri, intelligence, wanda mutane ya kamata su haɗa kai da jaruman sojojin nan, jami'an tsaron nan, su ba su labarurruka inda wayannan abubuwa suke. Ai da ba wani abun damuwa cewa wai sai an ƙara waɗansu kayayyakin faɗa ba, yaƙin da wata ƙasa da ƙasa muke yi ba ai. Idan an ce irin kayayyakin da za a saya wanda zai taimaka ne wurin samun irin wayannan sirri, okay, walillahi alhamd. Amma ba wani kaya faɗa da babu, sai dai kila suna neman a sabunta musu. Magana ce mai kyau ƙwarai, yana zai kuma ƙara ma su jami'an tsaron ƙwarin gwiwa. Sai dai an zo kuma an kasa, to kaga irin wannan sabon alkawarin shi kuma yakan kawo sanyin gwiwa ma.
Manjo Bashir Galma kenan mai ritaya. Ɗimbin magoya bayan 'yan adawa ne suka gudanar da zanga-zanga a birnin Bamako, fadar gwamnatin ƙasar Mali, inda suka buƙaci a kawo ƙarshen mulkin soji tare da gaggauta shirya zaɓuka don mayar da ƙasar kan turbar dimokuraɗiyya. Masu zanga-zangar sun yi tarera waƙoƙin kira da a koma mulkin dimokuraɗiyya tare da nuna rashin amincewa da abin da suka kira da mulkin kama karya. Bayan da aka bayyana jerin sunayen mutane 189 a matsayin mambobin majalisar dokokin riƙon ƙwarya a jamhuriyar Nijar, an lura cewa mafi yawa daga cikinsu suna wakiltar sojoji ne. Abdul Nasir Sa'idu jigo ne a ƙungiyoyin fararen hula a jamhuriyar ta Nijar, ya yi mana tsokaci kan wannan wakilci.
General Darme Abdurrahman Tchiani ya sa hannu ga kuduri na nada mambobin wannan babban ɗakin shawara wanda a turanci ake ce ma Conseil Consultatif de la Refondation. Wannan ɗaki ya kumshi mamba 189. To, cewa sojawa sun yawa cikin wannan ɗakin, abin yana son bincike, ɗaya kenan. Na biyu kuma, nake zaton cikin wagga tahiya da muke ba mu da wani zaɓi na cewa a'a, horar hula muke so ko soja muke so. Abin da an buƙatar mu 'Yan ƙasa na gari waɗanda suka san ciwon ƙasa, waɗanda za su ba da sanin su, hikimar su, basira na taimaka ma ƙasa, na azata basa turba wanda zai ba da dama a bunƙasa da tattalin arzikin ƙasarta, a kyautata rayuwar 'yan ƙasa. Nazarin da na yi, zan baka ɗan ɗaya daidai gwalgwado abin da na lissaho. Muna da gunduma 63. An tambaye wa'annan gundumomin su ɗauko wakili guda guda. Kenan kaga an ɗauko wakili 63 daga cikin wanda ba sojawa bane ba. Mun da wuce 120 wanda duka farar hula ne, babu soji.
Abdul Nasir Sa'id, jigo a ƙungiyar farar hular Jamhuriyar Nijar kenan. Labaran na zuwa ne daga sashen Hausa na Radio France International. A karan farko mayaƙan RSF a Sudan sun kai hari wato da jirgi mara matuki a fadar shugaban ƙasar ta wucin gadi da ke far Sudan, kamar yadda kakakin rundunar sojojin ƙasar ya tabbatar. Abida Shu'aibu Baraza na ɗauke da ci gaban labarin.
A yayin da babu wanda wannan harin ya rutsa da shi, lamarin na nuni da ta'azzarar yaƙin da ake gwabzawa tsakanin sojin Sudan da RSF. Kafin wannan hari, Port Sudan ta kasance inda wannan yaƙi bai shafa ba, kuma wata matattara mai mahimmanci na fararen hula da ke arcewa daga wasu yankuna na ƙasar sakamakon rikicin. A cewar shaidu, aƙalla jirage marasa matuƙi uku aka yi amfani da su don harba makamai akan fadar shugaban cikin kwanaki 2. Da sanyin safiyar Lahadi, wakilin AFP da ke Port Sudan ya bayyana cewa ya ji ƙarar fashewar abubuwa daga wajen gidansa mai nisan kilomita 20 daga filin saukan jiragen saman. Wata majiyar gwamnati ta shaidawa manema labarai cewa an dakatar da sauka da tashin jiragen sama daga Port Sudan, wadda shi ne ake amfani da shi tun farkon barkewar wannan yaƙi, har sai abin da hali ya yi.
Dakarun Afirka ta Kudu da ke janyewa daga yankin gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo mai fama da rikici sun fara tattaruwa a Tanzania, inda ake shirin mai da su gida a cikin wannan wata. To labaran na zuwa ne daga sashen Hausa na Radio France International. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya sha alwashin ɗaukar fansa akan 'yan tawayen Huti biyo bayan harin makami mai linzami da ƙungiyar ta cilla ƙasar, kuma ya faɗa kusa da filin sauka da tashin jiragen samanta. Michael Kuduson na ɗauke da ci gaban labarin.
A wani saƙon bidiyo da aka wallafa a dandalin sada zumunta, Netanyahu ya yi barazanar kai farmaki kan ƙungiyar 'yan tawayen Huti, yana mai cewa a baya sun kai farmaki kuma nan gaba ma za su kai hari. Makamin, wanda ƙungiyar da ke samun goyon bayan Iran ta harba daga Yemen, ya sauka kusa da inda fasinjoji ke jiran jiragen su a filin tashi da saukar jiragen sama na Ben Gurion da safiyar Lahadin nan, a cewar mahukuntan Isra'ila. Kafafen yada labaran Isra'ila sun ruwaito cewa mutane huɗu sun ji rauni sakamakon harin, da ƙarin wasu biyu da suka samu raunuka yayin da suke ƙoƙarin neman tudun mun tsira. A wata sanarwa ta kafar talabijin, kakakin ƙungiyar 'yan tawayen Huti Yahya Saree ya ce daga yanzu filin tashi da saukar jiragen sama na Isra'ila zai ci gaba da kasancewa da matuƙar hatsari ga matafiya. Shi ma a nasa ɓangaren, ministan tsaron Isra'ila Israel Katz ya bayyana wata sanarwa cewa duk wanda ya taɓa su za su taɓa shi har ninki uku. Huti ta ce tana kai wa Isra'ila farmaki ne don nuna goyon baya ga al'ummar Falastinawa da ke Gaza.
Shugaban Amurka Donald Trump zai gana da shugabannin ƙasashen yankin Gulf shida da suka hada da Saudiya da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da Bahrain da Qatar da Kuwait da kuma Oman. Wata majiya ta kusa da gwamnatin Saudiya ta shaida kamfanin dillancin labaran Faransa AFP cewar Trump zai fara ziyarar ce daga ranar 13 zuwa 19 ga wannan wata da muke ciki. Wannan ce dai ziyarar da za ta kasance ta farko da Donald Trump ya kai wata ƙasa tun bayan da aka sake rantsar da shi a wa'adin mulkinsa na biyu, duk da cewa ya halarci zana'idar Papa Roma Francis a birnin Rome. Taken labarin wasanni kenan kai tsaye, ko muna tare da Azima Bashir Aminu. Barka da safiya.
To barka ka dai Kamis. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta sake matsa ƙaimi don ganin kanta a gasar cin kofin zakarun Turai a kakar wasan da ke tafe kenan. Bai da ajiya Lahadi ta lalasa zakarar gasar wato Liverpool da kwallaye 3-1 a Stamford Bridge.
Babban nasara ce.
Haka. To dawowar Cole Palmer dai ya taimaka wa tawagar ta Enzo Maresca wajen wujijjiga yaran na Arne Slot a yammacin na jiya. Ko da yake dama an yi hasashen Reds ta iya gamuwa da tarnaƙi lura da sauye-sauyen da manajin ya yi ga guraben wasu 'yan wasa.
Tun a minti na 3 da fara wasa ne aka ɗirka wa bakin ƙwallo guda ta hannun Fernandes da taimakon Neto, kuma a haka ne aka tafi hutun rabin lokaci. Sai dai a minti na 56 matashin ɗan wasan Liverpool Jared Konsa ya yi kuskuren zira ƙungiyar tasa ƙwallo a ƙoƙarin sana tsaron gida, wanda ya baiwa Chelsea nasara da kwallaye 2-0. A minti na 85 Captain Virgil van Dijk ya yi ta maza tare da zirawa Reds ƙwallon ta ɗaya tilo da taimakon Mac Allister. Ko da yake Chelsea ta farke a bugun fenaritin da aka bayar a ƙarin lokaci bayan ƙetar da aka yi. To sai dai lokacin da ya rage, to a daidai lokacin da ya rage wasanni uku a kammala ita wannan gasa ta Premier, ƙungiyoyi uku da suka ƙunshi ita Chelsea da Newcastle United da kuma Manchester City, kowannensu ya zage damtse ne wajen ganin ya kai labari a sahun 'yan hudun saman teburi. To Chelsea da
Saman teburin nan na Premier League
akwai tarnaki. To Chelsea da Newcastle dai na da makin su 63 ne kowane, wato dai kan suke an banda bambancin ƙwallaye. Yayin da Manchester City ke gabansa da tazarar maki 1, kaga maki 1 kan kuskure ƙalilan da zai sa a yi awon gaba da shi.
Dan ma ita Manchester City a iya cewa a yanzu ta sake dawowa karsashinta, musamman yadda ta samu nasara kusan wasanni takwas kenan a jere a
Wannan haka yake, kuma idan kaga ƙungiyoyin da suke gabanta za ka ga cewa za ta iya kai labari.
Domin ko Arsenal ma yanzu tazarar maki 3 ne tsakaninta da maki 4 ne ko?
Haka.
Na tsakaninta da.
To ita dai City a yanzu ƙungiyoyin da ke gabanta sun haɗa da Bournemouth, sai kuma Fulham da kuma Southampton. Kaga dukansu za ta iya ba wata babbar barazana ce wasannin da suka rage mata. Yayin da ita Newcastle ke shirin haɗuwa da Chelsea da Arsenal da kuma Everton. A gefe guda ita kuma Chelsea bayan haɗuwarta da Newcastle za kuma ta haɗu da Manchester United da Nottingham Forest, kaga kuma waɗannan manyan ƙungiyoyi ne da za su iya ɓata matsala.
Sosai kuwa, ta Azima, muna godiya.
Tumadala.
Katafaren kamfanin sadarwar Meta da ya mallaki Facebook da WhatsApp ya yi barazanar ficewa daga Najeriya saboda cin tararsa da hukumomin ƙasar suka yi ta dala miliyan 290 sakamakon karya ƙa'idojin aikinsa. Najeriya ta samu kamfanin ne da laifin talla ba bisa ƙa'ida ba da kuma rashin alkinta bayanan sirri da jama'a ke hulɗa na jama'ar da ke hulɗa da shi. Dangane da wannan dambarwa, Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da Honorable Sama'ila Muhammad, masanin tattalin arziki, kuma ga yadda zantawarsu ta gudana.
To, Honorable Sama'ila Muhammad, kaga takun saƙar da ake tsakanin gwamnatin Najeriya da kamfanin Meta. Me za ka ce akan wannan takun saƙa?
To, dama a ɗaya hirar da muka yi kwanaki kaɗan da suka wuce, na ja hankalin shugabannin Najeriya akan cewa irin wannan abu zai iya faruwa saboda su manyan kamfanonin nan Allah ya ba su dama sun yi arziki. Alal misali, arzikin Meta ya fi ƙarfin arzikin Najeriya. Kaga kamar su Meta a duk watanni 3 suna cinikin da ya kai dala akalla biliyan 40. Wato a duk shekara tana ciniki na biliyan 160 akalla. To banda kuma kuɗaɗen da suke ta ajiyewa a baya, wanda a yau in suna son su sayi abu na dala tiriliyan suna da kuɗin da za su yi haka. Saboda haka in Najeriya ta yi magana ba za su ɗauke shi da muhimmanci ba.
Wannan yana nuna cewa su sun fi ƙarfin dokan irin waɗannan ƙasashe masu tasowa kenan?
To, akwai abin da ake kira digital sovereignty, wato yana nuna cewa kowace ƙasa, ko babba ce ko ƙarama ce, tana ƙoƙarin ta ga ta kare muradan da haƙoƙin wannan ƙasa nata. To su kuma saboda girman kuɗi da suke gani ya sa suna ganin za su yi wa ƙasashen nan hawa ƙawara, su yi abin da suke so su tafi, ba wanda ya isa ya tambayi abin da suka yi.
Idan a ƙasashen Turai za su aikata irin wannan laifi a ci su tara su biya, a Amurka za su aikata irin wannan laifi a ci su tara su biya, me yasa ƙasashe masu tasowa irin namu ko kuma kamar Najeriya za su yi wa gwamnatin barazanar cewa za su fice daga ƙasar?
Haka, duk da cewa ita gwamnatinmu ta yi ƙoƙari ta ce musu su fa sani ba su damu su fice ba, amma kuma wannan harajin da aka caje su.
Dole sai sun biya shi, ko sun so ko sun ƙi. To, ka san wannan hukuma mai kula da harkokin gwagwarmayan kasuwanci, wato Federal Competition and Consumer Protection Commission, ta taɓa cin tara a cikin shekara ta 2022 zuwa da uku. Ta ci taron kamfanin da yake sai da taba, British American Tobacco Company, ta ci taron su dala miliyan 110. Waɗannan mutanen da yake su ba su yi izgilanci ba, a satin da aka caje su suka yi sauri suka biya kuɗin nan, ko kotu ba a je ba, ko kotu ba a je ba, suka biya. To kaga, amma su waɗancan su technology kamfanonin nan, Google, su Meta da sauransu, suna ganin sun yi ƙarfin da za su iya bugawa da ƙasashe irin na Afirka.
Wato kamar suna so su haɗa gwamnati da rikici da mutanen ƙasa kenan.
Eh, akwai wannan magana. 'Yan ƙasa za su ce, musamman wanda suka dogara da waɗannan abubuwa. Sai dai kuma ai kaga taimakon Allah shine muna da China, akwai Telegram. Kaga idan WhatsApp ta tafi, Telegram za ta zo ta maye wannan gurbin da ta tafi.
Honorable Sama'ila Muhammad, mun gode sosai da wannan fashin baki.
Masha Allah, madalla, to sai an jima.
RFI.
To yanzu kuma.